وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Laraba, 25 ga watan 7, hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 14 ga watan 1, miladiya ta aiwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna Kitabil Aziz, na babban malami Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Jana'iz, muna babin da malam yake karanta da mu abubuwan da ya haramta ‘yan uwan mamaci su aikata mushi. Na farko shine ihu a lokacin da mutum ya rasu. A karantarwa addinin Musulunci haramun ne. Sai na biyu da na uku shine dukan kumatu ko marin kumatu a lokacin da musiba ya samu mutum, musamman abin da ke da alaƙa da mutuwa. Wani daga cikin al'amurori ko abubuwa na jahiliya. Sannan na uku shine yaga tubabi. In musiba ya samu mutum sai yaga tubabinsa da niyyar cewa ya shiga cikin wani damuwa ko wani baƙin ciki. Wannan haramun ne a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda jiya mun yi bayani, in musiba ya samu musulmi, abin da ake buƙata a gurinsa shi shine ya miƙa al'amarin ma Allah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlimni khairan minha. Ba zai faɗi wani maganin da ya sa ma shari'a ba, ba abin da zai faɗi sai abin da shari'a ya dare faɗi. Kar ya rinka maganganu da ba su dace ba, ya rinka camfe-camfe, ya rinka faɗin abubuwan da ba su dace ba. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulmin kirki. A ɗabi'a na musulmin kirki shine in irin wa'innan musiba ya same shi, to yana miƙa al'amarinsa ne ma Allah. Abinda Allah ya ƙaddara shi yake kasancewa, abinda Allah bai ƙaddara ba, abinda Allah bai so ba ya kasancewa. Ya ji a ransa haka kuma ya yadda, kuma ya miƙa al'amarinsa ma Allah subhanahu wata'ala. Sai na huɗu, khalqu sha'r, aske gashi. Musiba an ya samu mutum, wasu zai ga sun bar sun aske gashin su gaba ɗaya, alamar cewa idan an gansu an ga cewa wanda wani musiba ya same su. To wannan ba karantarwa addinin Musulunci ba ne. An Abi Buraida bin Abi Musa radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Abu Buraida bin Abi Musa ƙala ya ce, waja Abu Musa waja'an fagushi alai. Abu Musa ya rashin lafiya har ya suma. Wa ra'sahu fi hijri imra'atin min alihi, kansa yana dab da ƙirjin wata mace daga cikin iyalansa. Fasahat imra'atu min ahlihi, sai wata mace Sai ta yi ihu daga cikin iyalansa ko macen take, bi ma'ana tunaninta ya rasu, ale kuma su ma yayi. Falam yastadi an yarudda alaiha shay'an, Allah bai ba shi daman ya ce mata komai ba. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala, sai ya ce: ana bari'un mimman bari'a minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni na barranta ma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga shi. Bi ma'ana ba ruwana da wanda manzon Allah ya ce ba ruwansa da shi. Sai ya ce: fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bari'a min saliqa wal haliqa wa shaqa. Manzon Allah ya ce babu ruwansa da wanda idan musiba ya same ta ko ya same shi yake ihu, ko yake aske gashin kansa, ko yake yaga tufafinsa. Abu Musa da ya farka, abin da ya faɗi kenan. Wannan hadisi yana karanta da mu, ko wannan athar yana karanta da mu wa'innan ɗabi'un ba ɗabi'un musulmi na gari ba ne. Shi idan musiba ya same shi ya aske gashin kanshi, ko kuma ya yaga tufafinsa, ko ya yi ihu, ba a buƙata. Amma kuka na zubar da hawaye, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama ne ma wanda Allah yana sawa a cikin zukatan bayin Allah na gari. Don manzon Allah irin wannan ya samu manzon Allah, sai ga manzon Allah ya zubar da hawaye. Sai Anas dan Malik sai ce: ya Rasulullah, da kai ma? Sai manzon Allah ya ce wannan rahama ne, bi ma'ana tausayi ne wanda Allah yake sanyawa a cikin zukatan bayinsa na gari. Da wannan ne kuka na zubar da hawaye, ba na ihu ba, ba zubar da hawaye tare da ihu ba, wannan ya halasta a karantarwa addinin Musulunci. Sai na biyar, nashirin shi'ar. Nashirin shi'ar, nashirin shi'ar shine barin gashi. Mutum wani masiba ya same shi ya bar gashi, alaman cewa da a iya gane cewa wani musiba ya same shi, shi ma bai halasta ba. Li hadisi imra'atin min al-mubaya'a, saboda hadisin macen nan lokacin da ta zo da ta yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, sai ce: kana fi akaza alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ma'ruf. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa a gurinmu lokacin da muka zo da masa mubaya'a, muka yadda a sharaɗin da ya sa mana cewa dami umarni da kyakkyawan aiki, allazi akaza alaina, wanda ya karɓa daga gurinmu, Allah na atiyahu, Allah na asiyahu fihi, wanda ba da mu saba manzon Allah game da wa'annan abubuwan ba, wa Allah naqmisha wajhan, in musiba same ba za mu zana fuskan mu ba, ko ba za mu yi zane ba, wa Allah nad'u bi wailin, sannan ba za mu rinka cewa mun shiga uku mun lalace ba, wala na shukka jayban, wa Allah nan shira sharan, ba za mu yaga tubabin mu ba, sannan ba da mu bar gashi ba. A jahiliya in musiba same suna barin gashi na limit ɗin wasu kwanaki. Mutum ba zai gyara gashin kansa ba, ba zai tace ba, ba abin da zai ma gashin, zai bari haka ga cewa alaman cewa me, alaman cewa wani musiba ya same shi. Wannan kuskure ne, wannan ba karantarwa ne na addinin Musulunci ba. A musiba ya same ka a yanayin da kake, a yanayin kake, wanda ya san musiban ya same ka ya zo ya maka jaje, ba kuma ka rinka wani alamomin da ya sa a makarantar addinin Musulunci ba. Duk wa'innan fa halayya ne na manzon Allah masu kyau ake karantar da mu musulmai domin mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a buƙatar mu koyi da ɗabi'u na jahiliya. Kuma yanzu yau ga ɗabi'un da mafiya yau aka shigo mana da cikin addinin Musulunci wanda ba na Musulunci ba da yawa, Musamman abin da ke da alaƙa da janaza. Musiba ya sa mutum ya ringa ihu, yana burgima. A samu akwai ma wanda ta ƙware wajen kuka idan an yi mutuwa. Wannan ba karantarwa addinin Musulunci ba ne, shigo mana aka yi da shi. Aka bi ƙoƙari mu nisance shi. Haka ga zama wajen karɓan makoki. A zauna ana ta kan kawo abinci, makatti suna ci. Su kwan ba za su kawo gidan mamacin ba. Alhali karantarwar Manzon Allah shine idan aka yi rasuwa, su wa'inda aka yi musu rasuwan, mu da ba a mana ba, mu yi abinci mu kai gidan. Sannan bayan kwana 3 ya riga da ya wuce, to wannan taimakawan da ake musu ya kai har kwana 3. In kwana 3 ya riga da ya wuce kuma, a lura da abin da shi mamacin ya bari na marayu, a rinka taimaka musu. Amma da ga duk irin wa'innan abubuwa ɗin ba damuwar mu ba ne. A'a, wai a cikin al'ummar mu ma a yau lalacewar mu ya kai lalacewan da mu ya kamata mu ɗauki marayun, amma wani in yana neman aure aka ce masa ga bazawara mai 'ya'ya bakwai, da ce a samu dai 'yar yarinya yarinya. A shi baya son 'ya'yan uwansu cikin 'ya'yansa ya tarbiyyance su. Alhali mafiya yawa auren Manzon Allah da kaga ya auri zaurawa, aure ne na tausayi. Mijinta da ya rasu, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, saboda in ta je cikin 'yan uwanta ba wanda zai ɗauki ɗawainiyanta. Wannan ɗabi'a ne na Manzon Allah, ɗabi'a mai kyau. Amma mu da ya kamata mu yi koyi da Manzon Allah irin wayannan ɗabi'un, da aka ga mafiya yau mu idan mutum ya rasu yana cikin danginsa, amma idan ya rasu da aka ga ba za a jima ba sai ga 'ya'yansa sun fara tsintan kwalba a bola, sun fara sa ɓarkakkun kaya. Amma lokacin da yake raye ba sa wannan ɓarkakkun kayan, suna iya zuwa makaranta, ana iya ɗaukan ɗawainiyan jinyansu. Wannan wani irin kaskanci ne ya samu al'ummar musulmi a yau? Kaga mutum ga 'yan uwansa ga komai, wai sai an zo masallaci ana masa bara. He an zo masallaci ana masa bara, wannan kaskanci ne. Ko da naira 50 50 da a inda jinya ya samu wani maraya a cikin al'umma, family ɗin sun kai mutane 5,000 ko 4,000 ko 3,000, in kowa dai naira 50 50 da masa jinya. Amma da ga irin wa'innan kaskance kaskance yana nan a cikin mu, saboda me? Saboda ba mu damu da damuwan ƴan uwanmu ba. Manzo Allah ce wa man lam ya'tamma bi amril muslimina falaysa minhum. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba cikin musulmin. Don haka an rasu an bar mana marayu, mu kakkasa ma kanmu. Idan mutum da ba zai iya ɗaukan su ba, ba zai iya ɗaukan ɗawainiyan su ba, ana iya samu haka mutum da ya rasu ya bar 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, yana da family masu yawa. Dan na ɗauko ɗa ɗaya na sa a cikin 'ya'yana, me ya rage ni, me ya ƙare ni? Don na ɗauko 'ya'ya biyu na sa a cikin 'ya'yana, na iya ɗaukan ɗawainiyansu, menene ya ƙare ni, me ya rage ni? Manzo Allah ya ce ba duk wanda ya ɗauki ɗawainiyan maraya, da ni da shi a cikin gidan aljanna. Hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce kaman haka, kaman ga ka ga manzon Allah cikin gidan aljanna. Kuma duk gidan da akwai maraya, in dai an riƙe tsakani da Allah, wannan gidan ba zai tozarta ba. Duba mu ga ba marayun ba, iyayenmu mun tashi mun samu, wallahi almajiri na zai ce wa malami ya ba su almajiri, ba komai dai musu ba, wahalar da shi za su yi ba. Da safe ka zo ka ɗauki abinci, da rana ka zo ka ɗauki abinci, da daddare ka zo ka ɗauki abinci. Wannan sun yi ne don Allah. Kai, ana ma iya samu mutum ya ɗauko malami ya zo ya zaunar da shi a gidan shi da almajiransa da komai, yana ciyar da malamin har ya ƙara rayuwarsa, kuma bai taɓa neman malami ya bashi komai ba. A saboda me? Su sun yi yaƙinin cewa duk wanda ya taimaki wani in yayi don Allah, Allah zai bashi aljanna. To balantana ce kuma ƴaƴan ɗan uwanka marayu, ya rasu ya bar maka su, a rasa wanda zai ɗauke su a cikin al'umman musulmi, al'umman da manzon Allah ya karanta da tausaya wa maraya. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun yi bayani akan taimakawa maraya, hadisai da yawa sun yi bayani game da taimakawa maraya. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen aikata, ba wai mutum lokacin da yake jinya babu wanda shi kenan kuma an mance da 'ya'yansa kenan, kawai ana yin abun ne ba don Allah ba, don riya.
Me ya amfanin a yi ta dafa abinci, wakati suna nan suna ci, bayan kwana 3 kuma 'ya'yan sun shiga cikin damuwa? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. اللهم ثبت أقدامنا على الحق. اللهم انصرنا على من عادانا يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.